Sabon jagoran addinin ƙasar Iran Mujtaba Khamenei ya bayyana cewa za a ci gaba da rufe mashigar Hormuz domin amfani da ita a matsayin hanyar matsin lamba kan abokan gaba. Jawabin, wanda aka karanta a gidan talabijin na ƙasar, shine na farko tun bayan da Mujtaba Khamenei ya zama sabon jagoran Iran bayan mutuwar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei yayin rikicin da ake kan fafatawa. A cikin saƙon nasa, Khamenei ya ce rufe mashigar Hormuz na daga cikin dabarun da Iran za ta yi amfani da su domin matsa lamba ga abokan gaba a yayin rikicin da ake yi da Amurka da kuma Isra'ila. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wasu sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya ya kamata a rufe su, yana mai cewa za su iya zama wuraren da Iran za ta kai wa hari idan aka ci gaba da amfani da su. Sabon jagoran ya ce Iran ba za ta janye daga matakan da take ɗauka ba har sai an biya diyya ga asarar rayuka da ɓarnar da yaƙin ya haifar a ƙasar. Khamenei ya kuma yi alƙawarin ci gaba da ramuwar gayya kan hare-hare da ya ce an kai wa Iran, yana mai cewa ƙasar ba za ta manta da waɗanda suka rasa rayukansu ba. A cikin jawabin ya gode wa sojojin Iran da mayaƙan ƙawancen ƙasar da ke yankin, yana cewa sun taka muhimmiyar rawa wajen kare ƙasar daga abin da ya kira ƙoƙarin raba kan Iran. Ya kuma nuna cewa ƙungiyoyin ƙawance da Iran ke da su a yankin, ciki har da mayaƙan da ke Lebanon da Yemen, na iya taka rawa a faɗaɗa yaƙin idan rikicin ya ƙara tsananta. Duk da kiran sulhu da ake yi, Khamenei ya bayyana cewa Iran za ta ci gaba da kai munanan hare-hare kan sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen makwabta muddin ba a rufe su ba. Masu sa ido kan harkokin tsaro sun ce wannan jawabi na nuna cewa sabon jagoran addinin ya ɗauki matsayi mai tsauri fiye da yadda ake tsammani a farkon mulkinsa. Mashigar Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin safarar man fetur a duniya, domin kusan kaso 20% na man fetur na duniya na wucewa ne ta wannan hanya. Saboda rikicin da ake yi, zirga-zirgar jiragen ruwa ta ragu sosai, inda kamfanonin sufuri da dama suka dakatar da zirga-zirga a yankin saboda tsoron hare-hare. Hakan ya sa farashin man fetur ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya, yayin da ƙasashe da dama ke nuna damuwa kan yiwuwar matsalar samar da makamashi. Masana tattalin arziki sun ce idan rufe mashigar ya ci gaba na dogon lokaci, zai iya janyo babbar matsala ga tattalin arzikin duniya, musamman ga ƙasashen da suka dogara da mai daga yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa ƙasashe da dama na ci gaba da bibiyar halin da ake ciki, yayin da ake fargabar cewa rikicin na iya ƙara faɗaɗa a yankin.